بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 72, kuma darasinmu na huɗu akan ahkamu almudud. Mun fara magana ahkam almudud, mun zo da ta'arif na almaddu lughatan, zo da ta'arifi na almaddu istilahan, zo da ahruful maddi al-thalatha. A darasinmu da ya gabata mun yi magana akan ahruful maddi al-thalatha, wa hadhihi al-ahruf shine al-alif as-sakina al-maftuhu ma qablaha. Misalin sa shine irin qala al-insana. Na biyu, alwawu sakina al-madmumu ma qablaha, wawun ɗaurarriya amma abin da ke kafin shi mai dhamma ne, mai rufu'a, irin ya ƙulu, takunu. Sannan na ƙarshe na uku, alya as-sakina al-maksuru ma qablaha, mu samu ya'un ɗaurarriya amma abin da ke kafin shi kasra ne, ma'ana wasu. Misalinsa shine irin su ƙila. Muka kuma a cikin aya guda, tilka min anba'il gaibi nuhi ha ilai. Nu alwa as-sakina al-madmum ma qablaha, hi al-ya as-sakina al-maksur ma qablaha, ha al-alif as-sakina al-maftuhu ma qablaha. To ƙari akan wannan, wa yutalu as-sautu aidan, ana ƙara sauti har yanzu a ina? Bi harfai allin, da harufan lin guda biyu. Yanzu wancan an ce huruful maddi ne thalasa, al'alif sakina ga ta nan, alwa as-sakina ga ta nan, alya as-sakina ga sunan. To idan an samu wa'annan, wa yutalu saut, za a ƙara tsawaita sauti akan me? Akan wa'annan harufa guda uku da muka ambata. Duk da biyu za a su ne guda biyun nan, sai aka ce maka bi harfai allin, harufan lin guda biyu. A ina ake karawa? Wahiya, ga sunan. Na farko, alwawu sakina almaftuhu ma qablaha. Idan wa yutalu sautu inda madha? A wajen harufan lin guda biyu, ziyadatan ala ma qulnahu fi ad-dars as-sabiq. Watan ƙari ne akan abin da muka faɗa na darasinmu da ya gabata. Kenan zaka ƙara sauti amma a ina? A wa'annan guda biyun kacal. Maza allin, wa'annan harufa na hurufun lin. Harufan lin, harafin lin na farko, alwawu kina, wawun ɗaurariya, almaftuhu ma qablaha, kafin ita ya zama yana da fataha. Misalin mu ce khawf, الفتح الساكنة ما قبلها حرف مفتوح. سو هذه السين، هذه الواء الساكنة ما قبلها ماذا؟ مفتوح. وقال الواو الساكنة المفتوح ما قبلها. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. خوف. ويطال الصوت أيضا بحرفي اللين. Wanda an ce za a ƙara sauti akan harufan lin guda biyu. Na ɗaya shine alwawu sakina almaftuhu ma qablaha, ga khawf, ga sau. Na biyu, alya as-sakina almaftuhu ma qablaha, ita ma alya, amma ya zama ita ma abun da ke kafin ita mai fataha ne.
A wancan al-alif sakina al-maftuhu ma qablaha, alwawu sakina al-madmum ma qablaha, al-ya sakina al-maksur ma qablaha. In harafai al-harfan al-lin sune alwawu al-maftuhu ma qablaha, wannan ma al-ya sakina ita ma al-maftuhu ma qablaha. Bambanci kawai alwawu alya, amma duk abin da ke bebe da su duka an yakuna maftuhan. Nahwa as-sayf, sayf. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. صيف لا يا الساكنة ماذا؟ المفتوح ما قبل الياء. ثم البيت، هذه الياء الساكنة وما قبل الياء ماذا؟ حرف مفتوح. قريش، هذه الياء الساكنة وما قبل الياء حرف مفتوح. إذن وجدنا حرف اللين، mun samu kenan harufa guda biyu na lin, wanda shine alwaw da me da kuma watan aliya as-sakina. To wayannan guda biyu dole ne mu sa inaya a kansu, dan in mun zo a darasinmu na gaba mu gane cewa a me za mu dora insha Allahu ta'ala. Kuma za mu tsaya a nan ganin lokacinmu ya riga yayi. A darasinmu na gaba za mu dora insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.